G-Fresh ya tona asirin Cizo Germany ya yi wa tsohuwa marke ya gudu. Rungumar Cizo da Sadiya ta yi an tsitsine. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. An ga inda G-Fresh Kano State Material yake ciwa Cizo mutunci kan cewa ya yi wa, ko kuma mu ce ya gama yi wa tsohuwa marke a Amerika, ya gudu ya dawo. A halin yanzu dai abubuwa sun ƙi daɗi tun bayan ɓullar wannan faifan bidiyo. Shi dai a halin yanzu Cizo Germany ya ga ta kansa, domin kuwa ya shiga tasku tun bayan da aka ji labarin cewa a satin da ya gabata ya ƙara aure. Wanda hakan ne fa ya jawo su G-Fresh shiga salon maganganu. To sai dai abin da ya faru shine ganin tsundumar Sadiya Haruna a cikin shagalin bikin ne fa ya jawo hankalin Kawu Garba, inda ya zo ya yi taɓa ɓarama. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ina taya abokina Cizo Wan Germany da daina wa tsohuwa marke. Ina taya ka murna da ka daina wa tsohuwa marke. Ka daina wa tsohuwa itatuwa rakakakakakakakak. Sai ka yi marke dole. Tsohuwa ka ci kuɗin tsohuwa ka gudu. Shege ya ci kuɗin tsohuwa ya zo ya auri yarinya. Cizo Wan Germany. Anyway, congratulations Cizo One Germany abokina. Eh, ban samu daman zuwa bikinka ba, amma kuma tsohuwar abokiyata ta zo, kuma na ba ta saƙo ta kawo maka. Tsohuwar abokiyata Sayyada Sadiya Haruna ta zo wajen bikinka. Na ba ta saƙo ta kawo maka. Yauwa, saboda haka ka tambayi Hajiya Sayyada Sadiya Haruna ta baka saƙon na turo ta baka. Congratulations, na daina wa tsohuwa marke. Yau kwana 3 ana ta rigima a comment section akan wai labulen gidanmu mai arha ne. Ana ta rigima a comment section. Wai labulen gidanmu mai arha ne. Mun tare a sabon gida a Asokoro, makotan gwamnoni. Wai labulen gidanmu mai arha ne. To ni ina nan ina cin zabo fa. Amma na ga ana ta rigima a comment section, sai karo ake. Gau, gau, gau. To yanzu ga wata masoyiya ta nan ta rubuta muku. Wato Glam by Nawan. Eh, na ga tana harkar makeup, na shiga wannan ɗinta. Kun ga bayanin da ta rubuta? Kun ga me ta rubuta? To shiru ma magana ce a wajen wawa. Da mai hankalin ma duka shiru magana ce. Sai rigima ake yi fa. Fiye da mutum 10,000 sai rigima suke yi a comment section. Wai hayya hayya, ai labulan gidanmu mai arha ne, he ho ho ho, subhanallahi, la ilaha illallahu. To ni abin da ya sa ma na siyo irin wannan labulan, in gaya muku, irin labulan tsohuwa ta ne mai rasuwa. Ni da na je siyo labulan nan, wannan labulan wajen 500,000 ya tashi. Round aka har haɗa mini labulan nan da ɗinki da komai. Maganan 500,000 ce. Kowanne talaka ne ma zai iya affording ɗin labulan 500,000? To ni gani ne tsohuwa ta mai rasuwa tana amfani da irinsa. Ni namiji ne, ni ban san wani labule wani mai kyau mara kyau waye ba. Amma da matata ta gani a comment section, matata ce ai irin na tsohon gidanmu wai shine irin wanda ake yayi, wai ai irin wannan shine tsohon yayi. Da matata ta gaya maka nace to kutumar uban yan comment section.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rungumar Cizo da Sadiya Haruna ta yi. An yi alaware sannan kuma an tsitsine kan wannan abun da ya faru. Har ila yanzu dai ana kan rikicin Sadiya da kuma Cizo. Wani faifan bidiyon su da ya bulla da aka ga suna rungume juna, wanda hakan ne fa ya ɗaga wa mutane hankali. To tun bayan wannan bullar bidiyo ne dai ake ta raɗe-raɗin cewa ai Cizo Germany ma aure zai yi, amma sai gashi an gan shi ya buge da rungumar Sadiya Haruna, wanda hakan ne fa ya sa mutane da dama suka saka question mark akan auren Sadiya Haruna. Saboda babu yadda za a yi a ce mace kina da aure kuma ki zo kina rungumar wani, ko da kuwa ɗanki ne, bai dace ba. Balle kuma wannan ba muharrami ba, sannan kuma a public kowa na kallo. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku yadda abubuwan suka wakana.
Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sadiya Haruna da Best Choice auren su ya mutu. Sadiya Haruna kuma ta dawo bariki gadan-gadan, yanzu tana kasuwa. Yayin da ta koma tana bin da ta saba bi da sauransu. Kuma asalin mutuwan aurenta ya samo asali ne sakamakon wa'innan abubuwan da take yi na kule-kulen maza. Ita ne bidiyo call da wancan waya da wancan waye da wancan. In yayi magana ta ce ai abokanan masu siyan magani ko abokanan kasuwanci ko wasu abu ire-iren haka. Shi kuma to sai ya ga shi akan me zai zauna da mace irin haka, ba biyayya, ba respect, kawai sai abin da ta ga dama take yi. A haka a haka ya ta haƙuri ta har a ƙarshe. Shine ranan ƙarshe da zai sake ta, shine ranar da take bidiyo call da Cizo Germany na bikin shi tsakan dare. Sai ce wannan waye? Take cewa ai wani daɗin ta ko me, wai daɗin ta ne suke bidiyo call kaza kaza. Shine sai ya fisge wayar nata, sai ya buga da ƙasa. Da ya buga da ƙasa, ita kuma tana tashi sai ta sissirfa mishi zagi na 'yan tasha, kun san ta ne. Da ta yi haka shine fa abu da ya tsami, aka yi ta kaya kaya waye. Shine shi kuma ya ce gaskiya ya haƙura da wannan auren, sai ya sake ta. Ita kuma dan ta bashi haushi shine sai ta zo garin Zaria. Shine dalilin wannan runguman da kuka ga ta Cizo a bainar nasu, kuma ta bi Cizo hotel, suka yi ta dai a rayuwarsu dai irin haka dai, a yi bidiyo a waye dai, ta je bikin shi dai da sauransu, suna tare da Cizo. Tana yi ne din ta ba shi wancan tsohon mijin nata haushi. To abin da ke baki gane ba Sadiya, ba za ki ba tsohon mijinki haushi ba, saboda shi a yanzu ya rabu da alaƙaƙai ne. Ke da kika zo kina wannan abin, ki kashe ma kanki kariya, kuma ba wani wai wani mutumin kirki da zai aure ki ya rayu da ke a yanda kike ɗin nan. Sai dai aure ki kawai abin da in ya biya buƙatar shi kawai sake ki. Auren ki yanzu haka a lissafe auren ki ya kai wurin 17 ne ko 16 ne in ban manta ba. Shekaran ki 46 yau, amma ba ki da kamun kai. Tsofai tsofai sai shafe shafe har yau baki ga yanki na yanzu budurwa, ko yanzu aka mata aure za ta zauna, amma me kin ƙi ki kama kanki. To ki ci gaba da yawon bariki, wata rana karuwanci dai in shi in abin gari ne, to wata rana ko an ce ko kasa ki aka yi, wallahi ba wanda zai ɗauke ki, ko ₦10 ba wanda zai bayar ɗauke ki. In za ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah ya gyara, in ko ba ki tsoron Allah ba, ki ci gaba. Allah ya baki sa'a, duniya ce ta huba garuwa jima.
Sai da Sadiya kenan. To ke ba dole G Fresh Alamin ya tambaya ba, kin ce miki waya wai auren ki ya mutu ko bai mutu ba. Duk wanda ya ga yanda kika yi Cizo Germany, kin yi hugging ɗinsa, ai dole ai tunanin baki da aure. Ko ni nan na zauna da tsohon mijin naki Best Choice, mun dan zauna, ya zo area mu an buɗe wani wajen sai da motoci na yayansa. Nake tambayar sa, ki nuna mun kamar auren ku bai mutu ba. To amma ni abin da ya daure mun kai, ganin da na yanda kika yi Cizo Germany, ai dole ne, dole G Fresh Alamin ya tambaya. Ni ne the last bus stop in the morning nake magana. Saboda haka in dai ku da aure, ta yaya ki zo ki hugging din ji wannan Cizo Germany? Eh, Cizo Germany, muna taya ka murna gaskiya. G Fresh Alamin kuma ka daina ƙarya. Yawwa, baka ba da abu baka ce ka bayar. Ni ne in the morning nake magana. Kin san mun gani ba ma shiru. Eh, magana ce ta ya.
Jama'a, gani nan a garin Zaria yau 20 ga watan 6 2025. Hey. Zan haɗu da abokina, amini na, Cizo One Germany. For good 8 years ni da shi muna friendship. This is the first time. So ga muna Zaria amma ana ta ruwa. Kun gani? Tun daga Kano na tuka mota. Eh eh, ga Isa namu, ga Isa abokin shi, ga Isa Fresh. Ina yake? Ayaya, ayaya, ayaya.
Wala ba ki kaɗai ne mata wai?
Ni kaɗai na ji abuna. Wallahi, bari in fita in yi hugging ɗin daddy na. Riƙe min kyamara, Isa.
Shekara nawa? Shekara 8. An buga da mu an bar mu wal an buga da mu an bar mu. Kuma tuba yau ga Sadiya Haruna, ga Cizo One Germany dan bar. Yanzu wata ce.
Ruwa ake buga.
Ga muna a Zaria muna chilling, auren Cizo One Germany. Eh mana.
Yes, insha Allah.
Ko ba ka yadda bane ba?
Ba dole su yadda ba tunda sun gani. Ka sani ba kowane biki nake zuwa ba.
A to da mun ko Zaki je.
Wallahi. Ina.
Abokina Cizo, ka san ni ban da ko sisin da zan baka a wannan bikin, dan ni ban tara ba, ban ba mu wani ajiyan shi ba. Ban da ko sisi. Amma ni dai shawarar nake son baka a wannan bikin guda ɗaya, dan Allah dan Annabi, duk abin da za a da su waye za su manna maka, ka dinga kallo kana zuba ido, ka ƙirga ka maida musu da kayansu. Kai, idan ma wannan abincin daga ake, in dai har ko abinci ga da Allah, ka ɗan counting ka aje shi a gefe, dan ina guda maka ranar gori. Eh, ina guje maka ranar gori. Kaka ga na damu da kai, ka san kai abokina ne a da, kuma ka san ai aboki, once a friend, no, not once a friend, a friend before, I don't even know how to put the English. You be my friend before, okay, no matter what the dan Allah dan Annabi, ana dan manna mannan nan, kana duba amma na dubu ka gane dubu in ka saka ido a.